To yanzu ga ƙarshen nasiha da kuma bayan ya yi nasiha kuma da yadda shi ma kuma aka nemi za a halakar da shi, za a cutar da shi. Ya karanta addu'a wa ufawwidu amri ila Allah, shi Allah zai tar da shi. Yau kenan muna da lakani kenan. Yawa sai ce wa ya qaumi mali, wa ya qaumi, wannan bawan Allah wannan mumini da yake daga cikin mutanen Fir'auna sai ce ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, mali ad'ukum ila najat, wai me yasa ne ike kiran ku zuwa shiri, zuwa tsira? Me yasa ne ina kiran ku zuwa tsira, abin da za ku yi ku tsira, wata da kuna ni ila na, ko kuma kuna kira na zuwa wuta? Kaga ai abin ko wa kaifa akhafu ma ashraktu wala takhafuna annakum ashraktum billah. Yace ina ke mana ina kiran ku zuwa imani wanda zai sadar da ku da ku samu rabauta da aljanna, ku tsira gaba da shiga wuta. Ko kuma kuna kira na zuwa kafirci wanda zai sadar da ni zuwa wuta ya haramta min rahamar Allah. Yaya abun? Ai kaga abun ai ba zai daina fa ayyul fariqaini haqqu bil amn. Ai abun ba zai yi ba. Sai ke wannan kamar ne tambaya kuma su tambaya yayi musu ta al'ajabi, ta ban mamaki. Ma'ana kamar ka ce ina mamakin halin, ina mamakin halin, ni ina kiran ku zuwa tsira da alheri, kuna kira na zuwa wuta da sharri, mamakin halin. Sai ce ta da sai fassara ta yaya suke kiransa zuwa wuta, sai fassara wannan magana ce ta da kuna ni li akfura billahi, kuna kira na akan na kafircewa Allah, wa ushrika bihi, kuma na yi tarayya da shi, ne wa Allah tarayya, na yi shirku, ma laysa li bihi ilm, na yi tarayya ga abin da ni ba ni da ilimi gare shi, ma'ana abin da yake ba ni da ilimi cewa yana da haƙƙi in ba Allah. Kuna kira na ne wa Allah tarayya ga abin da ba ni da sani cewa wannan ɗin da kuke kira na zuwa gare shi yana da wannan haƙƙi, yana da haƙƙin rububiyya ko yana da haƙƙin uluhiyya. Yace ba ni da sani, ni ban sani ba, ban san akwai wani abin bautawa in ba Allah, ban san wani akwai wani Ubangiji in ba Allah. Kaga nan me yake nuna musu? Fir'auna kan yake shi ba Allah ba ne. Shine kuna kira na ba ma laysa li bihi ilm, ni ba san Fir'auna yana da wani nau'i na rububiyya ba, saman ma da ya ce zai wani san ƙarya yake, ba inda zai je, yana nan ƙasa, ina nan ƙasa muna tare da shi. Eh, ya sani, ya san duk wannan dubbar da ƙarya ce. Yace yau to shine ma'ana ta da kuna ni li akfara billahi, shine fasara da yake cewa a mali ad'ukum ila najati wa tad'unani ila an-nar. Sai ya fara fasara tad'unani ila an-nar, shine kuna kira na na kafircewa Allah wa ushrika bi ne da yi tarayya da shi cikin abin da yake ba ni da masaniya akan haƙƙi na uluhiyya ko rububiyya ga wannan abin da kuke cewa ne kira, kuke kira zuwa gare shi. Wa ana, to ni kuma da ya ce ina kiran ku zuwa tsira, wa ana ad'ukum, shine wannan tsira, ni kuma ina kiran ku ne ila al-aziz, zuwa Allah wanda zuwa abun bauta wanda yake mabuwayi, wanda yake yana rinjaye ba a rinjaye, al-ghaffaru, wanda yake mai yawan gafara. Ni ina kiran ku ne zuwa wannan, kuna kira na zuwa wancan. Tunda ad'ukum ila al-aziz, zuwa sa Allah al-aziz al-ghaffar. Kuma me yasa ya kama magana al-aziz al-ghaffar? Ya kira wa Allah da sunayensa guda biyu wanda suka dace da yanayin. Me al-aziz? Shine mabuwayi, ma'ana mai rinjaye, ma'ana ina nuni cewa ina kiran ku zuwa Ubangiji da zai yi rinjaye ga duk wanda bai imani. Ina kiran ku zuwa Ubangiji da kuma zai karɓi gafara duk wanda ya nemi gafara. Ma'ana a nan idan ku in ba ku tuba ba, to Allah zai halakar da ku, al-aziz. In kun tuba kuma zai karɓi tuban ku. To sako ne sai sun suke nan. Shi sa sai ya zaɓo sunayen Ubangiji Wanda suka yi munasaba da wajen. Ina kiran ku zuwa ubangijin da idan ba ku bi shi ba zai rinjaye gare ku, idan kuma kuka bi shi zai karɓi, zai gafarta muku. Wannan shi ne abin da ke ka kuma abin da kuma yake faɗa kuma hakan ne. Da ba su ba Allah ɗin ba, aiko sun ga azizin kuwa, sun ga azizin kuwa. Eh, sai ce la jarama, ya ce ba shakka, mana tabbas annama tad'una ni ilayhi, cewa abin da kuke kira na zuwa gare shi da na bauta masa na kudirce da allantakarsa, laysa lahu da'watun fid dunya. Eh, laysa lahu da'watun fid dunya, kace ba shi da wani kira karɓaɓɓe a duniya. A duniya ba shi da wani kira karɓaɓɓe, in ma ka kirawo shi ba zai amsa maka ba. Wala fil akhirah, hakan nan ma a lahira. A duniya idan ka kirawo shi ba zai amsa maka ba. A lahira in ka kirawo shi ba zai amsa maka ba. To ta ya za a yi na bauta wanda a duniya ba zai amfane ni ba, a lahira ba zai amfane ni ba? Ai babu abin da ya bona tabewa. Ko ka ce laisa lahu da'watun fid dunya, eh, ba shi da komai a duniya, wala fil akhirah, ba shi da komai a lahira. Eh, ba shi da wani abu a duniya, ba shi da wani abu a lahira. Duniya ba tasa bace ba, lahira ba tasa bace ba. Ba shi da tasarrufi a duniya, ba shi da tasarrufi a lahira. Ba shi da haƙƙi a duniya, ba shi da haƙƙi a lahira. Wannan zan bauta kuma rayuwa kuma dama guda biyu ce, duniya da lahira. To shi ba shi da kowace. Ka gani? Yake cewa shi ne cewa mana na kira wanda yake bai inganta abota masa ba, domin ba zai amsa kiran wanda ya kirawo shi ba, ba shi da ikon ya yaye wani bakin ciki na duniya ko na lahira. Wa anna maraddana, kuma haƙiƙa makomanmu ga baki ɗaya ila Allah, zuwa ga Allah ne. Dukkaninmu sai mun koma zuwa ga Allah. Kaga wannan wa'azi ne babba, dukkaninmu sai mun koma zuwa ga Allah. Kuma wa annal musrifina, kuma in an koma zuwa gurin Allah ɗin nan, to akwai wasu mutane da komawa ba za ta musu daɗi ba. Su waye? Su ne maɓarnata. Yace wa annal musrifina, kuma haƙiƙa maɓarnata hum ashabun nar, su ne ma'abota wuta. Ka san dole Fir'auna san da shi a ciki, ya san da shi yake. Wa annal musrifina hum ashabun nar. To sai ce fasatadhkuruna ma aqulu lakum, kuma da sannu za ku tuna abin da nake gaya muku. Ba da daɗewa ba, abin da nake gaya muku za ku tuna shi a lokacin da za ku yi nadama, a san da nadama ba za ta muku amfani ba. Ta ce ka gani wani babu irin kiran da bai mana ba, da yanzu ba mu tsinci kanmu a cikin azabar Allah. Babu irin kiran da wani bai mana ba, yanzu ga mu a cikin kabari, kullum ana nuna mana wuta, ga mu a cikin kabari ana mana azaba, ko kuma ga mu a ranar alkiyama a cikin wuta. Kaga da mun ba abin da wani yake faɗa mana, da mun cika ba ta ce wallahi za ku tuna abin da nake faɗa muku, kuma a san da tuna ba ta yi amfani ba. Ka san babu nadama irin mun nadama mutumin da zai je lahira babu imani. Allah ya kiyaye wannan nadama. Muna neman Allah ya kare mu daga nadamar duniya, balla ta nadamar lahira. Sai ce wa ufawwidu amri ila Allah. To wannan magana daga nan fatazkura ma aqulu lakum zuwa ƙarshe, abin da saƙon zai nuna maka duk da ba a bayyana ba, amma za a fahimta a ciki. A cikin da yayi wannan wa'azuzzuka sun an yi, wato an yi alƙawa, sun nuna kan cewa za a kashe shi, za a azabtar da za a kashe shi. To amma a ciki ba a yi nuna za a kashe shi, ya nuna kan cewa Allah ya tsiratar da shi. Da kuma shi bayaninsa ne ya ce to in haka ne ni ina miƙa al'amari na zuwa ga Allah, mana ku je kuma abin za ku yi, abin da na gaya muku ne, ko a daɗe ko a jima sai kun tuna kun yi da na sani. Ni kuma abin da kuke ma za ku yi mun, to Allah ya tsiratar da ni. Sai kuma Allah ya ce da kuma Allah kuma ya ce sai muka tsiratar da shi, domin babu abin da ya same shi. Shi ne ke cewa wa ufawwidu amri ila Allah, ina miƙa, ina fawwada, ina miƙa al'amari na zuwa ga Allah.
Ma'ana wannan idan ya nuna kan cewa sun masa, sun tsoratar da shi da cewa za a kashe shi. Dama babbar azabar Fir'auna shine nan da nan sai kashe mutum, sai kashe mutum. To da ai maka cewa za a kashe shi, ya ce shikenan, na mika al'amari na zuwa ga Allah, kuma inna Allah basirun bil ibad. Hakika Allah mai ganin bayansa ne, da kuɗin da za ku min azaba, da yana ba azaba, da Allah yana ganin mu, kuma na da iko a kanmu. In ya ga dama abin da kuke nema za ku same ni, sai ya same ni dan ya daga daraja ta. In ya ga dama kuma sai kuma ya kare ni da kan wannan. Allah yana gani, ba baya gani ba. To kaga wannan kalma, wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Ina ɗaya daga cikin azkaru da bayan Allah suke amfani da shi lokacin da suke neman Allah ya kare su daga cikin wani bala'i. Kaga kamar ma an rawaito daga Abu Ja'far Sadiq, ɗaya daga cikin manya-manyan bayan Allah, yake cewa ta yaya mutum zai dinga abin da ya manta da wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. To ko da wani abu ne na damuwa ko wani ya shiga kunci da ya damu bawa, to ya dinga wa ufawwidu amri ila Allah. Ko wasu mutane suna so za su cuce shi, idan za su cuce shi, ko suna so su masa ba daɗi, to ya kai ƙara da wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Ma'ana ina miƙa al'amari na ga Allah, Allah kuma yana ganin bayi. Kaga duk wani da zai je maka kulumboto, ka ce Allah kana ganin ka kare daga sharrin sa. Wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. To wannan abin da ya faɗa, wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun, ina faɗa sai Allah ce fa waqahu Allah, sai Allah ya kare shi, sai kare Allah ta zo. Kuma Ubangiji yadda ka kare wannan bayan bawan naka, mu ma Ubangiji wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Duk waɗanda suke neman mu da sharri, Allah ka kare mu cikin sharri. Duk waɗanda suke mana wato makirci, suke mana kaidi, ake so sai an ga bayan mu, daga mutane na waje ne ko na gida, Allah ka san su, Allah ka ba makiyan mu dama a kanmu. Ubangiji Allah ka kare dukkan abin da dame mu. Kuma duk wanda yake nema ya shigar da mu wani mummunan yanayi, Allah ka shigar da shi, Allah ka kare mu. Allah yadda ka kare wannan bawan Allah daga sayyi'atu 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 ma makaru, kuma duk wani makirci, wani mummuna abu da aka nufe mu, Allah dan girman zatin ka, Allah ka kare mu. Allah gare ka muka dogara, Allah kuma ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, domin wasu abubuwan da laifin mu ne ke jawowa. To Allah muna neman ka gafarta mana, ka karɓi tuban mu. Allah ka kare mu daga sharrin duk abin da aka nufa. Hali da muke ciki na kuncin rayuwa, Ubangiji Allah ka yaye mana. Waɗanda suke da hannu kuma da waɗanda suke da hannu a sa mu kuncin rayuwa, kuma ake kuma daɗa ƙoƙarin sai an sa mu kuncin rayuwa, Allah ka san su kafi ƙarfin su. Allah ka laɗafa mana. Allah gare ka muke dogaro. Allah ba ma dogaro da kowa sai kai. Allah kai ne Ubangijinmu, Allah kai ne mahaliccin mu, Allah kuma kai ne mai iko a bisa dukkanin komai, kuma Allah ba mu da kowa sai kai. Allah kare mu. Allah ce fa waqahu Allah, sai Allah ya tseratar da shi sayyi'ati ma makaru, mugun kaga sayyi'atu mummuna miyagun tanade-tanaden da suka yi masa. Ma'ana kenan ba ƙaramin tanadi aka yi masa. Sayyi'atu ma makaru, wato mummunan makircin da aka shirya masa. Allah ce fa waqahu Allah, sai Allah ya tseratar da shi ya kare shi, ba abin da ya same shi. To da Allah ya kare shi, su kuma fa Allah ce wa haka bi ali fir'auna su'ul azab, mummuna azaba sai ta sauka ga jama'ar fir'auna. Mummunan azaba ta sauka da shine Allah ya dilmiyar da su. Bayan kuma ya dilmiyar da su, sai kuma Allah ce kuma annaru Allah, ko kuma su'ul azab ɗin nan, mummunan azaba ɗin nan ba ta dilmiyar ba, mana ta zaman barzakh, ta zaman kabari. Allah ce sai Allah ya wa haƙa su mummunan azaba ta sauka ga mutanen fir'auna. Wace ce mummunan azaba din? To za a yi bayanin ta. Shine annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya. A rayuwar da suke ta barzakhu, shine rayuwar kabari, shine cewa rayuwar barzakhu. Ko To akwai rayuwar barzakh, ba wai sai an binne mutum ba, da wanda aka binne shi a kabari, da wanda kura ta cinye shi, ta cinye har kashin, ta ma cinye ma ba komai ba, da wanda dabba ta cinye shi, da wanda aka kona shi, da wanda aka binne shi, dukkan su sai an masa suna yi sai sun yi rayuwar barzakh. Ita kuma rayuwar barzakh shine mutum ya mutu ya bar duniya, ba kuma da sha alkiyama. Ita kuma wannan rayuwa gaibu ce, ba a tabbatar da abu a cikinta ko a kore abu sai abin da nasu ya tabbatar. Shine rayuwar barzakh. To wannan ita ce rayuwar barzakh. Ko daga ce rayuwar kabari, daga ce rayuwar barzakh, duk ɗaya ce. Domin kada mutum ya ce wai a'a, wai sai an wai an ana magana azabar kabari, to wanda kura ta cinye shi ba, duk ɗaya ne. Ga mutumin da manzon Allah ya ba mu labarinsa, wanda ya ce da 'ya'yansa, ya ce idan na mutu ku yanyanka nama na, ku sa shi a rana, in na bubbushe ku daka, ku daka, ku shanya har sai na zama gari. Sannan ku ɗauki garin ku raba shi, ku ɗauki wani ku je cikin kogi ku watsa, ku ɗauki wani ku je kan dutse ku watsa, iska ta sheƙa. Yace domin ba na so Allah ya tashe ni, daga kada Allah ya kama ni. Yace saboda ina tsoron in Allah ya kama ni zai min azaba, shi kuma ba na son Allah ya min azaba. Ba za a kama labari. Kuma suka yi yadda ya ce su yi. Bayan sun yi, Allah ya umarci iska ta kawo abin da ta fesa, kogi ya kawo, Allah sai tashe shi. Yace da shi, yaya me gashi na tashe ka, me kai ka ga yin wannan abu? Yace so ya ce kashe ta ya rab, ya ce tsoron ka ne yasa Allah ne haka. Manzo Allah ya ce sai Allah ya gafarta masa. Allah ya gafarta masa. Amin. Saboda ka shi to taka mutum da wanda ko ina kai kana sai ka rayu barzakh. Allah ce annaru wuta yuraduna alaiha guduwan wa ashiya, ana bujirawa da mutanen Fir'auna safe da yamma. Ma'ana yau da rana Talata ko yau ma an nuna musu, yau ma an nuna musu. Ma'ana duk da safe za a bujiro musu da azaba, da yamma za a bujiro musu da azaba. Kuma wannan abin da aya take faɗa shine abin da ya zo a hadisin da Abdullahi Ibn Umar ya rawaito, wanda Buhari da Muslim suka rawaito daga Abdullahi Ibn Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato rayuwa ta barzakh ko rayuwa ta kabari, cewa ana bujirowa da kowa mazauninsa na lahira safe da yamma. Ma'ana shi mumini za a bujirta ce ana masa aljanna da safe da yamma. Shi kuma wanda yake kafiri za a nuna masa wuta da safe da yamma. Har ya zo a wasu ruwayoyin ba wannan ba, yake cewa in aka nuna wa ɗan aljanna in ya gani ba sai ce Allah ta sha alkiyama. Shi ko ɗan wuta aka nuna sai ce ya Allah kada ta sha alkiyama. To wannan shine rayuwar barzakh kenan. To kaga shi Fir'auna duk ana bijiro musu da wannan. Fir'auna, mutanen Fir'auna binne su aka yi, binne su aka yi a ruwa suka tafi. Kifi ma ya cinye wasu, wasu ma sun dagargaje ma sun fi kogi ma. Amma kuma Allah ya ce annaru wuta yuraduna alaiha, za a dinga bujiro musu guduwan wa ashiya, safe da yamma. Wannan bujiro ai bujiro aka ce ba ta lahira ba. Sai ce me wa yawma taqumu sa'atu. Kaga magana ta kenan. Ashe annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya ba a lahira ba ne ba. Domin ya ce wa yawma taqumu sa'atu, a ranar da kuma alƙiyama za ta tashi, adkhilu ta mala'iku, ku shigar da jama'a Fir'auna, ko kuma udkhulu ala Fir'auna, ya ku jama'a Fir'auna ku shiga ashadda al'azab, mafi munin azaba. Ma'ana mafi munin azaba da kuka same ta a barzakh. Allah ya kare mu da girman wannan shi ke tabbatar maka da azabar kabari ko kuma azabar barzakh. Allah ya kare mu. Subhanakallahumma.